Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata, shirin da muke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi ma'aurata, walau na haƙoƙinsu tare da matsaloli mu ɗauko mu feɗe, sannan mu warware zare da abawa tare da kamo bakin zaren ta yadda za a ɗinke ɓaraka insha Allahu a cikin wannan shiri. Bisa al'adar shirin muna tattaunawa da Dr. Sheka Zahra Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hizba a nan jihar Kano, wadda kuma take yin da'awa akan al'amuran da suka shafi ma'aurata. Babu abin da za mu ce dai sai fatan alkhairi da irin gudunmawar da kike bayarwa.
Na gode.
Assalamu alaikum, sai ki sallama da masu kallon mu.
To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri mai albarka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutane dai na ta fatan alkhairi kamar yadda kike gani, wasu sukan kira waya, wasu kuma su turo saƙonni, musamman idan mun saki wannan shiri. A makon da ya gabata mun tattauna akan wato batu da ya shafi haƙoƙin mace akan mijinta. Tun kafin a shiga daga ciki da kuma waɗansu fannin bayan an shiga daga ciki. A wannan makon kuma haƙoƙin a Musa kan ai auren ba.
Tun kafin a shiga daga ciki, kan a yi auren? Wani haƙƙi ne a kanta?
Kika ce ka ai girki.
Yawwa.
To a wannan makon dai mu ne.
To.
Haƙƙinmu ne yanzu za a faɗa.
To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A haƙƙi dai kamar yadda muka jero tun baya, haƙƙin mata, haƙƙin miji akan matarsa, wato abubuwan da ya kamata mace ta zamanto tana yi wa mijinta domin ya ɗan ji daɗin zama da ita kuma ya ɗan ji daɗin shi ma faranta mata.
Haƙƙin miji. Yawwa. Na'am.
Akwai abubuwa da yawa, ba wai kawai ki mai girki, ki mai kwalliya, ki mai wa shi ne kawai ba, a'a, akwai abubuwa masu ɗimbin yawa kamar yadda na fara bayani a baya can a bidiyon mu da suka wuce.
Shirye-shiryenmu da suka wuce.
Yawwa, kusan yanzu sai dai mu ɗora a kai. Daga cikin haƙoƙi, yawwa, akwai wato haƙƙin kula da mai gida ta gurin gaya mai suna ma, kamar yadda na faɗa, na taɓa faɗa yadda muke samu ana faɗar sunan namiji gatse-gatse ɗin nan kusan yana rage martabar soyayyar ku tsakani da miji.
Dama ai ɗorawa ne. Eh. Amma na ga waɗansu ai na ɗan yin alkunya da cewa abban wane tun kan a kai.
Ana yin alkunya, yawwa, eh to ana alkunya ai yana da kyau. Baka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Nana Aisha radiyallahu anha sai ya ce mata Ummu Abdullahi, ai bata haihu ba har ya rasu ma shekarar ta 18, amma sai ya ringa mata yakana, baya ce wa sunanta gatse-gatse.
Na'am.
Da wuya ka ji ya ce ya Aisha, ko kuma da yake Balarabe in ya ƙara da ya girmama yawwa, amma dai ko ya ce Aish ko ya ce Ummu Abdullahi.
Ya girmama.
To kaga duk dai wannan mutuntawa ne da sauransu. Haka ita kuma ba za ka taɓa ji ta ce Muhammad ba, sai dai ta ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma kuma kara ce, tunda kamar wani matsayi ne wanda yake ƙarshe, kamar yadda a baya na bayanin cewa wani ma ya fi so a ce da shi excellency idan gwamna ne ko wani a ce distinguish, wani a ce da shi honorable, wani yallaɓai da sauransu, ko ranka ya daɗe, ko sweetie ko my heart, ko kalbi ko hazzi ko meye da Larabci, Hausa, duka yadda aka, yawwa.
Na'am. Eh. Wani yallaɓai ko ranka ya daɗe, su suwiti da sauransu ba? Eh. Su masoyi.
Eh, duk ɗaya ne, su baban wane shi ma daraja ce ta wani lokaci, yawwa.
Na'am.
To duk irin waɗannan abubuwan haƙƙi ne. Sannan na yi ma bayani akan cewa daidai da
Na'am.
barin namiji ya bacci a gida haƙƙin mace ne.
Na'am. Wato za a kula da baccinsa.
A bar shi ya bacci a gida ya samu nutsuwa haƙƙin mace ne.
To malama. To.
Sannan wurin tashinsa ma haƙƙinta ne sai da za ta tashe shi, duk a cikin haƙƙoƙi ne. In zai yi tafiya mai nisa haƙƙinta ne ta gyara kayan shi, ta sanya abin da ya dace. Kuma wannan wayar da ta shigo yanzu, tunda tana ta koya mana sharri, to mu mu juya ta da alheri.
Na'am.
Haƙƙi ne a kanta idan ya yi tafiya Ta bi shi da text message mai daɗi.
Mm. Mm.
Misali ya tafi Kaduna ko ya tafi Abuja, ka san hanyar Kaduna dai ba irin kwarankwacen da babu.
Mm.
To an zo an haɗa masa kayansa, an masa sallama, an ce Allah ya kiyaye, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo mana da kai lafiya.
Mm.
An mai ƴar kissan nan, ni wallahi baban wane ni da ma tare muka tafi.
Mm. Mm. Har da ɗan kukan wasa haka.
Ni wallahi eh a ba sai ma an yi kuka ba dai kawai ni zan yi missing ɗinka kwana 2, gaskiya gidan ba daɗi.
A'a, na wasa ai misali. Eh.
Sai dai ya zan yi, dole ne in zauna saboda yara da sauransu. Zai ji daɗi. Kuma irin yana tafiya kar ki dame shi da text ɗin, ba wai yana tuƙi ba fa.
Mm.
Saboda matanmu komai sai an nuna. A'a, sai ki ɗan kwatanta Kaduna awa nawa ne ake ɗan tsayawa a hanyar nan a ci abinci.
Mm. Mm.
Misali akwai wani guri da ake tsaya a yi sallah, ko a Zaria ne ko gaban Zaria ne.
Nan gaban.
To sai ki ɗan kwatanta wannan tunda ƙila kin taɓa zuwa, to sai ki yi text ɗin a daidai lokacin.
Na'am.
Ya sauka yana buɗewa sai ya gani.
Mm.
Ina fatan kana hanya lafiya, Ubangiji ya tsare ka, Allah ya kare mun kai da sauransu.
Mm.
Allah ya dawo da kai lafiya, masoyina da ko dai wata kalma wadda za ta rikita shi.
Wato dai ya kasance ana sa mazaje farin ciki da natsuwa.
Yawwa, tsaya ka ji, ƙila ma wata 'yar good evening za ta iya zuwa a lokacin.
Mhm.
Ta ce, "Can I have a lift please?
Eh.
Da Allah ko za ka ɗan mun lift?"
Eh.
To in ya tuno da text message ɗin da ya yi da ta yi masa, da irin sallamar da ta yi masa, sai ya ji a duniya babu wata mace da za ta iya yaudarar shi, babu.
Mm. Eh. Eh, sai ya ga ai wannan ai. Mm.
Saboda wannan text, wannan sallama da ta masa ta tayar mai da hankali, ta sa ta dasa shi a cikin, ta dasa kanta a cikin zuciyarta, a cikin zuciyarsa, zai ga cewa mece ce wannan. Kai tsaye ma zai ce ke ki yi hanyar ki fa.
Mm. Mm. Wato malama abin da na eh, eh,
Ni mai aure ne misali. To amma kin zo kin sallami mutum misali zai yi tafiya. Ya ce zai je course ko zai je wani abu za a samu kuɗi.
ƙila ma ya tafi tana bacci.
Yauwa ƙila ma tafi tana bacci. To ko ya ce zai je wani workshop za a ɗan samu wani abu, sai ka ji ta hau godaranci.
Mm.
Au irin abin da kuke samun kuɗi? Ashe za ka sai min leshin nan. Duk irin wannan abubuwan ba shirme ne.
Mm.
Ba haƙƙi ba ne ki ce za ki mai doka sai ya miki wani abu. Wannan kar ki ɗauke shi akan haƙƙi, ba haƙƙinsa ba ne. Yi miki wani abu a cikin tsibi nafs, cikin kyautatawa da mutunci zai miki.
Kyautatawa.
Ba wai ki je ki ɗauko kaya ko ki dira masa ki ce ashe za ka yi min kaza.
Mm. Ko ma kafin ka dawo an ci bashi.
Yawwa, to duk wannan ba wannan ko kuma yawwa duk irin wannan ko irin kalmomin da zaki masa ya tafi yana ta tunani ce oh ji matan nan maimakon ma ta ce in da lafiya, maimakon ta wata magana mai daɗi, ka ji ma wai zancen ma in na samu ɗan kuɗi na workshop in sai mata kaza.
Mm. Eh. Ita ta kuɗi ma take. Ta wani makamancin haka, ta makamancin hakan ne ya faru da shi yake magana cewar ai gaba ɗaya wai so suke mutu su ci gado.
Wannan wace irin mace ce? Ai duk da yawa haka ne, ai ba mu iya abun ba ne.
Mm. Mm.
Ba mu iya abun ba ne. Kusan wato ƙaunar mu ta yi rauni.
Mm.
Ina jin nan gaba sai mun dira wata addu'a, mata su dinga addu'a da maza.
Na'am. Mm.
Allah ya koro ƙaunar junanmu a rayukanmu, tsakaninmu da iyayenmu, tsakaninmu da mazajenmu, tsakaninmu da 'yan uwanmu.
Mm.
Amma wallahi azim ƙauna ta yi nisa a tsakanin mutane yanzu.
Na'am.
Ƙauna ta tsakani da girman Allah ta yi nisa.
Mm. Sai dai wani dalili da daban.
Yau wato ina maka labarin waccan in dai har ta kuskura bodara ce ta bari ya fita da irin wannan kalmomin kwaɗayi ko kalmomin da ya mata wani abu ko kawai ya ga ba ma shi take so ba.
Mm. Eh, wani abun suke so.
Ashe wani abin duniyar ta take so, duniyarsa take so, shikenan in ba ya sa'a ban ya tafi hanyar nan da ya idar da sallah ya fito ya samu mai lift ɗin nan, in mai raunin zuciya ne zai ce ke shigo, inda waccan bodara ce zo mu je.
Mm.
Ba abin da ba zai yiwu ba, ba abin da ba zai yiwu ba.
Mhm.
To amma kin laƙaiƙaye masa, kin nuna rashin jin daɗin zai tafi dan dai domin nan ne kin zai tafi wallahi in mota yake ja zai tafi yana kallon fuskarta a glass motar shi.
Wato yanayin kyautatawa da kulawar da za a bayar zai ƙara masa ƙaunarsa. Mm.
Da irin kalmar da ta gaya masa da kai in ma bai da gaske ba Allah ya kiyaye irin a hanya sai ya nemi bauɗe hanya tunanin farin cikin halin da dan farin ciki yana sa abubuwa kamar yadda baƙin ciki yake sawa.
Eh. Eh. Farin ciki. Mm.
To amma da zaka ji mace namiji ya kawo ƙara yana cewa wallahi malama in zan fita cewa take ma Allah kar ya dawo da kai ko Allah ya halaka ka ko Allah ya irin wa'annan abubuwan.
Na'am.
Akwai abubuwan da fa mata ba su san cewa haƙƙoƙi ne a kansu ba fa.
Na'am, yanzu Mm.
Tafiyar namiji haƙƙi ne a kansu, baccinsa haƙƙi ne a kansu, abincinsa mai kyau haƙƙi ne, su mai da gidansu kamar gurin shaƙatawa haƙƙi ne a kansu. Ka gani?
To malama, bari mu ɗauki kamar misali bacci.
Malama, ta yaya bacci zai zama haƙƙi, kuma ta yaya mace za ta sa mijinta ya yi bacci sannan kuma ta tada shi? Misali, mu fara da haƙƙi. Ta yaya bacci ya zama haƙƙin namiji?
Ai ina jin na taɓa bayanin yadda ake tashin ma miji daga bacci.
A wai kafin mu fara.
Da saboda haka ma matar kuma yadda miji zai tashe ta.
Eh, a wai da ike yanzu ai haƙƙin mazan ne.
Saboda akwai matsaloli da suke faruwa mu da kake gani, mata da dama suna kawo mana maganganun da za ki ga kai za ka ga ƙanƙanuwar magana ce amma mai iya jan ma auren ya mutu.
Mm. Eh.
Akwai matar da ta ce min wallahi malama duk lokacin tana kuka, duk lokacin da zai tashan daga bacci gashi fa asuba ce amma sai ya jiƙa ni har gadon.
Kai.
Kaga wannan kamar ban san wane irin mutum ba ne.
Yanzu bari mu dare mu.
Ke ki ta ɓata mutane lokacin tashi daga bacci, haƙƙinsa ne ya ɗan yi mata wani abu na wasa a lokacin tashin bacci don ta tashi ta ji daɗi a ranta.
Eh. Mm. Yanzu da yake batu muke yi akan haƙƙin mazan. Ai yanzu batu muke akan haƙƙin.
Haƙƙinta ne ta masa wani abu na wasa idan za ta tashe shi daga bacci.
Mm. Mm. Na'am, kamar me?
Kamar misali ɗan tsokana haka misali, ko ta ɗan taɓa kumatun shi, ko ta ɗan ma yi masa ƙubla ko a goshi, kila dai ai zai ji an taɓa shi misali.
Mm.
To kuma ba wai da wani yanayi ko na warin baki ko na wani wari a jiki an tashi daga bacci da kar ta zo hargitsatsa, ta taho a nutse ta yi masa wannan uslubin, in ya tashi wani farin ciki zai dasu a cikin zuciyar shi wanda mai kankare shi sai Allah.
Eh. Mm. Mm. Kar kuma ta zo hargitsatsa. Mm. Mm. Na'am.
A ranar ba wanda zai ɓata mai rai saboda ya tashi ya ga wani abu na farin ciki, ya ga wani uslubi mai daɗi a cikin ranshi.
Mm.
Ka gane?
Na'am. Mm.
Amma ki je kawai kina baban wane tak tak a ƙafa, mijinki ke dake shi, kai sai a ta tashin ka daga bacci an ce lokacin sallah to sai kai ta bacci misali.
Eh.
Duk irin wannan abubuwan da kake ganin su ƙanana ƙanana wallahi su ne rayuwa, su ne rayuwa.
Eh. Mm.
Haka dai hatta munsharin nan da kake gani, munshari fa ya sha kashe aure.
Eh. Munsharin.
Munshari yana kashe aure.
To ba shi da magani ne?
Ai wani ba shi da magani, amma yanzu na ga ana sai da fululluka da waye. To hatta munsharin nan shi yasa muke gaya wa yaran mu cewa za ki ga mijinki ya miki ɗas ya fito yana yanga a titi kina ta son kayanki.
Mm. Eh.
To fa in an je ɗaka kuma akwai canji. Ba fa lalle ne kuma ki ga za ki iya samun karo da wasu abubuwa yawwa.
Eh. Mm. Wato akwai wani yanayi na daban. Mm.
Za ki same shi da munshari, za ki same shi da yawun bacci, za ki duk in kin samu mai yawun bacci ne tunda ɗabi'a ce da wuya ta canza.
Mm. Na'am.
Ga uslubin da za ki yi wa fulo ga duk dai don ki mai kamar jariri ku tafi.
Mm.
Haka shi ma namijin za ka je ka tarar ai duk haka kuma duk taɓa kowa za a yi.
Mm. A'a, mu fa yanzu dai haƙƙin mazan nan ne. A'a ai.
Akwai wallahi wato rayuwar tana da sauƙi idan jama'a sun ɗauke ta, in an fahimce ta ba abin da ya fi rayuwa daɗi da sauƙi.
Idan an fahimce ta. Mm. Mm.
Amma an fahimce shi ta. Idan aka ɗauki wato tis'a ashar menene fil hayata ghaful, aka ce 9 over 10 na rayuwa, in kana so ka rayu da mutunci da daraja da girmamawa to ka zama wawa 9 bisa 10.
Mm. Mm.
Za a yi abubuwa da yawa kai ignoring, ka manta da shi kamar ma kai baka ma san an yi ba, ba ruwanka.
Mm.
Gashi fa abu ne mai ciwo amma ka share. Kuma abin da ake so da ku don mu ba mu iya sharewa sosai. Mu saboda me? A Rasul sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa hankalinmu ne ba kamar naku ba.
Mm. Mm.
Shi yasa ai ku aka ba ku kaiwama ɗin, aka ba ku girma saboda hankalinku kamili ne, mu kuma naƙisi ne.
Mm. Iko. Mm. Mm.
Yawwa. To wannan shine wannan.
To, bari mu ɗan karɓi ko kuma mu karɓi saƙon talla duba ga lokaci. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata inda muke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi zamantakewar ma'auratan. A wannan mako muna tattaunawa akan wato haƙƙin maza akan matansu. Bari mu karɓi saƙo mu dawo.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Sallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Sallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Sallar Matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako.
Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Mujallar Matashiya.
Zai rinƙa zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266.
Mujallar Matashiya.
Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Mujallar Matashiya.
Albishirinki uwar gida da amarya, ina farin cikin gabatar muku da katafariyar makarantar mallakar miji. Ki kanene shi bisa sirrin kissa da kisisina, babu guru babu laya. Zahara Marriage Counseling and Training Center na da ƙwararrun malamai mata da suka shahara wajen sanin dabarun ɗauke hankalin namiji bisa koyarwar addinin Islama. Muna da ajin ma'aurata na musamman da ma masu shirin shiga daga ciki. Muna koyar da girki don ɗauke hankalin oga daga yawon ciye-ciye, sannan ga amare masu shirin shiga daga ciki muna gyara jikin amarya tsaf, a gyara kiki shiga ɗakin miji zama daram. Angwaye da masu gida kuwa akwai tanadi na musamman. Ku dai kurum ku neme ma hawan dawaki gaba da sabuwar jami'ar Bayero, unguwar Ɗanbare, cikin birnin Kano, ko a lamba 08060708190 ko kuma 08030840149. Zahara Marriage Counseling and Training Center, mun kware wajen koyar da dabarun zamantakewar ma'aurata. Muna da kyakkyawar mu'amala da kowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, amma kina batu akan haƙƙin maza akan matansu. Kin yi bayanin yadda mata za ta tashi mijinta daga bacci. To malama, ta yaya za a sa miji bacci sannan kuma a kula da baccinsa a yayin da yake?
Wai ba wai a sa miji bacci ba ne, kuma ma ana iya sa shi bacci. Misali, ya dawo daga aiki ya gaji, an ba shi abinci ya ci, an kai mai ruwa in ba guri ne mai uslubin da akwai ruwa ba.
Na'am.
Ya yi wanka, in yana so ya yi wankan, a gyara dama ɗaki shi ke a gyare, ya zo ya kwanta yana bacci, to kila akwai yara.
Na'am.
To hayaniya ko ba yara, almajiran nan ma in baka yi musu training ba sai zo su ɓata muku rayuwar gida. Idan ma kana aiki almajiri, to ka nuna mai ladabi.
Na'am.
Kai mai gidan yana nan ba ihu, kar ka shigo min da ihu, kar ka buga ƙofa, kar ka buga kwano da sauransu.
Mm.
Inda masu aiki ka ja musu kunne. Ku mai gida na nan fa, ku yi a hankali, ku bar shi ya bacci da sauransu.
Mm.
Idan kuma daga ciki ne misali ko tana gurinsa, ta yi masa tausa, ta tabbatar da cewa ta yi masa wani abu wanda zai iya kwantar mai da hankali. Tana mai tausa, tana masa labari. Wannan tausar da take masa ta masa labari, wallahi wataran in ta dawo ta gaji ko daga biki ko suna ko aiki ko wani abu, in ta kwanta ta yi magana ta gaji yana gida, wallahi zai iya mata tausayi, ita ma ya yi mata labari.
Mm.
Rayuwa ce haka take.
Na'am.
Ko me kake so a maka koyarwa kake sai ka ga an maka.
Mm.
Ita kuma mace ita aka sani dama asali da tunda ta yi wa mijinta lele, tunda shi ne mai fita wahala. Ita kuma mace an santa tana gida, hutunta ya fi na namiji.
Mm.
Don haka in ya je ya wahalar nan, ita ana neman ta da kissa da iya yin da za ta ɗan janyo martabarta a gurinsa. To ta wannan hanyoyin za ta samu damar jan hankalinsa yadda shi ma zai dinga mata abin da wato ta yi masa.
Na'am.
To amma za ka ga matanmu oho, amarya ce fa za a kawo dankwankwan.
Mm. Bata san yadda za ta tafiyar da
Murmushi ma bata iya ba. Magana bata iya ba.
Akwai wani da ya ce ya je hira ma wai ya fahimci wato budurwar tasa wai hararsa take.
Ya dawo daga harara kuma. To
Fari ta masa bai fahimta ba.
a'a, to dai ba ko ba ta son shi gaskiya. To fari ita wa ya sa ta wani fari? Ai shi sa nake gaya maka kunya tana da muhimmanci. Ita fa kunya.
Mm, mm.
Mu fa duk kunya ce ta rufe mu a gidajenmu, ba mu taɓa yin menene ake cewa, ba mu taɓa yaji ba, ba mu taɓa saɓa ba.
Yaji?
Kunya ce.
Mm.
Wallahi kunya ce take rufe mu.
Na'am.
Wanda ya kai shekara 30, 40, 50 a gidansa yanzu tare da mijinsa, kunya ce ta rufe shi a gidan.
Na'am.
Wannan rashin kunyar da kake gani ba ƙaramar musiba ba ce.
Mm. Mm.
Kuma wallahi ka rubuta ka ajiye, duk bikin da aka zo A biki ne ai ake iya gane rashin kunyar kowa.
Eh.
Aka yi wannan fitsarar ƙarshe, to ba wa auren lokuta sai ka ji matsala.
Za a rabu. Mm. Saboda ba a gina su akan tsarin da aka shirya auren ba.
Eh, annabi ne ya tabbata. To ba a gina akan tsari ba, abu ba tsari, ina za a ga tsari?
Mm.
Don haka dai Allah ya taimake mu, yaranmu su zamanto suna da kunya, sun san mutuncin kansu, su girmama kansu, su ja aji.
Na'am.
Ai shi jan aji ma wani abu ne.
Mm. Amma ba da yawa ba ko?
A ja ajin ma da yawa yana da kyau. In dai mace ce, eh, wallahi, wallahi ta ja ajinta, ta yi kunya.
Da yawa? To malama, yanzu misali miji ya dawo, akwai waɗanda za ki ga suna da ɗabi'a, musamman kamar yadda ke batu a waɗansu shirye-shiryenmu da suka gabata, musamman ɗabi'a ta ƙazanta.
Mm. Mm. Mm.
Za ki ga miji ya dawo, akwai mazajen da suke ƙyanƙyamin irin wannan.
Mm.
Ba mamaki inda zai kwanta ma ba a gyara ba, ko kuma abincin da za a kawo ya ci kafin ya kwanta, mafi yawancin irin waɗannan.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su kuma ya kike kallon abu, ko kuma in ce wata shawara za ki ba su a gurguje tun da lokaci misali?
Ai duk ba haƙƙin ba ne, duk gaba ɗaya bata san haƙƙinta ba. Kaga zancen gyara inda makwancinsa, gyara gidan ya zama mai aljanna ɗin da na faɗa.
Mm. Na'am.
Ai kaga akwai gyaran makwancinsa, akwai yi masa abinci mai kyau mai daɗi wanda zai zauna ya ci ya ƙoshi, kuma in yayi wajen, in ya tafi toilet ɗinsa ya gan shi fes, an ma sa mai turare toilet ɗin.
Mm. Na'am.
A ji kawai ƙanshi ne yake tashi cikin toilet ɗin misali.
Mm. Mm. Mm.
Ya shiga ya wanka, ya fito gadonsa ƙanshi ne, ya kwanta, ya yi bacci.
Ba za ta raka shi ba?
Za ta raka shi ta mai wankan ma, ba matsala ba ne. Ta kai shi toilet ɗin, ta raka shi ta mai wanka.
Mm.
Na Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallama suna wanka tare, kuma tana cuɗa shi, yana cuɗa ta, wannan ba matsala ba ne.
Mm.
Mu duk abin da ya shafi musulunci na addini za mu gaya wa 'ya'yanmu su yi.
Mm. Na'am.
Abin da ko ya fita daga cikin sha'anin addini, to a nan ne ake karo da mu, kuma ba za mu yadda. Kuma wallahi azim inda 'ya'yanmu za su nutsu, mu da muka karanta addinin musulunci, muka san hadisan Annabi daidai gwargwado, 'yan wa'anda muka sani ɗin dan ko ƙwaya uku ka sani, ka san ma'anarsu wanda suka shafi harkar aure, ka gama sanin duniya.
Na'am. Mm.
Ko bamba turancin duniya ƙarya ne fa. Wai dan kana jin kai ɗan boko ne ko wani kai bature ne, ka yi soyayya ko ƙauna ko iya zaman da zai kamo wanda ya koyi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarya ne, saboda in kana jin labarin zaman su, to a nan za ka san eh lalle an yi soyayya, an yi ƙauna ta burgewa da jin daɗi.
Mm. Wato duk mm.
Yawwa, har ka duba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha tana cewa yana kwance a kan ƙafarta, yana bacci kan cinyarta. Akwai abin da ake so a yi, ba ta so ta motsa don kai ya tashi. Waye ya fi wannan iya rayuwa? Su waye?
Na'am.
Ta yi motsi ya tashi ba ta so.
Mm.
To mu fa, mu ba ta zauna a gidan ba ma, bare ya zo ya same ta, bare ya kwanta a cinyarta ya bacci.
Eh. Ko kuma ya zo ya tadda ƙazanta.
Ko a to babban ma magana kenan ta Malam Ja'far, Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Farta masa.
Ya ce ka dawo gida, ka tadda kan gadonka, takalmin yara, takalmi za ka tara a kan gadonka an jefa ma.
Mm.
Ko ka shigo ko ya bindiga maka abin da ba shi kenan ba, tirarraka.
To Allah ya sauke.
Ko kai ta kawo baƙi cikin kan gadon da kake kwana da mijinka.
Mm.
Duk wannan bodaranci ne kuma ba haƙƙi ba ne.
Mm.
Haƙƙinsa ne fa mijin, ka kiyaye mutuncinsa, yana nan baya nan.
Mm. Mm. Mm.
Shigo da mutane ɗakin da yake kwana ma haramun ne.
Na'am.
Haramun ne ka shigo da mata ko maza, ko ka shigo da wani ko ma waye.
Mm.
Ko waye, ka rufe ɗakin mijinka. Ɗakin mijinka sirrinka ne. To duk yaran mu yanzu fa akwai fa matsala.
Na'am. To.
Yawwa.
To da fatan kuna jin waɗannan kyawawan gwalagwalan kalmomi da shawarwari daga bakin Dr. Zahra Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hisba a nan jihar Kano, wadda ta ci karo da al'amura makamantan wannan da yawa, musamman abubuwan da suka shafi ma'aurata. Kasancewar ta zauna a hukumar Hisba, sannan kuma ta samu wato ta ci karo da makamantan matsaloli ko kuma matsaloli da yawa da ake samu a cikin waɗannan zamantakewa ta ma'aurata. Da fatan kuna ci gaba da bibiyar mu, sannan kuna amfana da aiki daga gwalagwalan kalaman da suke fitowa daga bakinta. Kamar yadda muka faɗa a makon da ya gabata, a dokta tana ƙasar Saudiyya a halin yanzu. Za ku iya samunta, musamman mutanen da suke bibiyar wannan kafa tamu, za ku iya samun dokta a garin Makka Da kuma Madina, wanda za ta gudanar da ibadar aikin hajji na wannan shekara. Da fatan Allah Ubangiji ya dawo mana da ita lafiya. Idan Allah ya dawo da ita lafiya, sannan mu ɗora mu ci gaba da kawo muku shawarwari da hanyoyin da za ku zauna da matayenku da kuma hanyoyin da ku matan za ku zauna da mazajenku ta yadda za a samu gobe mai kyau. A Dakta, sai ki sallama da masu kallon mu.
Na'am. To kafin in yi sallama dai akwai wani haƙƙi babba da na manta. Da Allah mata ku dinga cin abinci ku ƙoshi. Ku ci kuma diet sosai saboda haƙƙi ne a kanku ku kula da abincin jikinku saboda mazanku. Don muna ta samun matsala a nan. Bari mu tsaya haka.
Kai malama, a tsaya a nan.
A to. To ai saboda lokaci, saboda yawanci muna samun kisan cewa mata namiji ya zo gurinku ya ka ƙara cewa malama dan Allah da wani abu da mata ta za ta ci ta ɗan cika.
Eh, to. A'a to a'a to shikenan.
Yawwa, to ana ganin ai gaskiya ne gara a fito ku dinga cin abinci mai kyau saboda yawancin mata ba su kula da su damu su dinga cin abinci wanda ya dace ba.
A'a to shikenan.
Ka ci fruits, ka ci vegetable, ka ci in carbohydrate ɗin ne, in ma duk dai ka yi balancing diet ɗinka, ka daidaita cimarka.
To.
So da yawa za ka ga in an ɗumi shinkafa ita za a yi ta ci for the whole month.
To masha.
Wata ɗaya shinkafa ce in an juyo tuwo irin dai ba balance.
Ai to da fatan to da fatan kun ji, amma fa ba cin da yawa ba, don kar ai cin da kuma zai zarta ka'ida a samu matsala.
Yawwa, kuma ba yadda za a yi jikin mace ya kyau. A'a, a'a ai idan kuma abinci ya gyaru ya kyau in aka yi balancing ɗin ba za a iya cin ba ma.
Eh. To ai wai misali kin san akwai waɗanda su cin nasu daban ne.
A dole a ci kaɗan. To ai wannan annabi ya faɗa dama nahnu qaumun la na'kulu hatta najua. Mu mutane ne ba ma ci sai mun ji yunwa. Wa idza akalna la nashba. Kuma in muka ci ba ma yarda mu ƙoshi. In ke musulman kirki ce ai sai ki rage wannan handumar da kike yi.
Na'am. Yawwa to da fatan kun ji.
Yawwa. Allah ya kyauta.
Dakta, Allah Ubangiji ya kai ki lafiya, ya dawo da ke lafiya.
Amin ya Rabb. Amin.
Mu ci gaba da ɗora daga wannan shiri mai albarka inda za mu yi ban kwana har zuwa lokacin da za ki dawo.
Insha Allah.
Da fatan za a samu a cikin addu'a. Wannan shiri kuma za mu dakata da shi har zuwa bayan lokacin da za ki dawo.
Insha Allah.
Sai mu ɗora.
Allah ya kai mu.
Da fatan masu bibiyar mu za ku yi mana afuwa. Waɗanda kuma suke ƙasa mai tsarkin, ga ku nan ga Dakta, ga ku gata. Dakta, sai ai sallama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A neme ni a gidan alhazan Kano, insha Allah.
Na'am. To za ku same ta a gidan alhazan Kano. To a madadin ita Dakta Hajiya Dakta Zahra Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hisba a nan jihar Kano, wadda ta yi sallama da ku, kuma insha Allah kamar yadda muka faɗa za mu ɗora shirin da zarar ta dawo. Da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibada. Sai wanda ya ɗau mana hoto ko kuma ya kula da na'ura, Ahmad Hassan Buhari. Ni sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai mun haɗu a sabon shiri na gaba bayan sallah. Mu kasance lafiya.
Wata kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai lashe